من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, kuma ya nuna mana wannan rana wanda ita ce rana a cikin wannan shekara, cikin wannan zama na wannan karatu na littafin Ashifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, in Allah ya yarda. Sai kuma Allah ya ƙara ba mu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana shekara mai zuwa insha Allahu, in muna da numfashi. In kuma ba mu da numfashi, muna fata Allah ya karɓi dukkanin aikin da muka yi, Allah ya sadar da mu da imani da shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 24 ga watan Ramadana, hijirar shugaba sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 4 ga watan April 2024 meladiya Annabi Isa, inda har wa yau muna cikin ismin farko, babi na biyu, fasali na 23 ko da biyu. Bismillah.
نعم. وعن حفصة رضي الله عنها قالت.
Alhamdulillah, muna cikin fasalin da yake mana bayani wato a cikin wato tsantsenin shugaba sallallahu alaihi wasallam da gudun duniyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Gashi shi ne wanda Allah ya tattara wa komai, dukkanin duniya da lahira Allah ya tattara mai, wanda a cikin hadisi da muka karanta ko hadisai da muka karanta, mun ji cewa Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu da cewa ya gaishe da manzon Allah, kuma ya gaya wa manzon Allah in yana so duwatsun Maka su zama zinari domin ya inga amfani da shi domin rayuwarsa, to wannan marhaban da wannan. Amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, bari dai ni na fi godewa, na fi so Allah subhanahu wata'ala ya banni a haka, domin dukkanin sauran annabawa ‘yan uwana daga cikin ulul azmi baki ɗayansu sun yi rayuwa ne irin wannan ba tare da sun tara dukiya ko kwabo ba. To shi ne za mu ci gaba da jin wannan. Hadisi daga Sayyidatuna Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda, wanda hadisin Imamu Tirmidhi ne ya fitar da shi a cikin Shama'il. Mu je.
نعم. كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا.
To, wato gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance a ɗakin Nana Hafsa, ta ce mishan, shimfiɗa ce ta fata.
نعم. نثنيه
Sintaini.
سنتين.
Sintaini.
نعم.
Nana Hafsat take cewa mukan ninka wa manzon Allah wannan abin shimfiɗan na fata, sai mu ninka mai shi gida biyu. Faya namu alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta ya huta akan wannan abun.
فثنيناه له ليلة بأربع.
Sai wani dare sai muka ninka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto guda huɗu, muka yi mai ninki huɗu a maimakon ninki biyu da muka saba yi wa wannan abu.
فلما أصبح.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari ya tashi, sai ya ce:
قال: ما فرشتم لي الليلة؟
Me kuka shimfiɗa min ne daren jiya?
فذكرنا ذلك له.
Ya ji bambanci, tudun da bambanci, sannan daɗin baccin ma da bambanci. Sallallahu alaihi wasallam. Fa zakarna zalika lahu, sai suka ambata mai cewa wannan dai wannan fatar ce dai da suke shimfiɗa mai, amma da suna ninka ta biyu ne, yanzu kuma sun dawo suna ninka ta, sun ninka ta huɗu.
Suka gaya manzon Allah haka.
فقال.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce,
ردوه بحاله.
Ku dawo min da shi yadda yake ninki biyun nan, haka nake son sa.
فإن وضعته منعتين الليا نعم، منعتني ليلة صلاتي.
Mana'atani. Domin cewa wannan shimfiɗa min ɗin da kuka yi, to ya yi ƙoƙarin ya hana ni sallah ta dare. Je. Bismillah. A nan za ka zo. Ka shigo. Don kalla.
وكان صلى الله عليه وسلم ينام أحيانا على سرير.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokacin yana wato kwanciya ya huta a bisa wato wani gado ko shimfiɗa.
مزمول.
Marmulin bishariɗin, wato a bar wato cuɗawa ko a bar shimfiɗawa ko a bar ninkewa bishariɗin da kaba.
حتى يؤثر في جنبه.
Har sai ka ga wannan shatin wannan kaba a wato wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وأن عائشة رضي الله عنها قالت.
An karɓo daga uwar muminai Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce:
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Wato shugaba sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cika cikinsa ba ya ƙoshi da ɗai a rayuwarsa.
صلى الله عليه وسلم. ولم يبث شكوى إلى أحد.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana yaɗa kukansa, yana ambatar da kukansa, yana kai kukansa zuwa wasu ba, ko wani daban.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance zama babu ya fi soyuwa a gare shi sama da wadata. Ya zauna babu ya fi jin daɗi, ya fi samun shauƙi da Allah sama da akwai. Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai yana ya kwanta da daddare zai huta. Da yake shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari, cewa yana kwanciya farkon dare ne kuma ya tashi ƙarshen dare ya ci gaba da ibadarsa. To wannan lokacin ya kwanta, bacci ya ƙi ya zo, bacci ya ƙi ya zo, bacci ya ƙi ya zo. Sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi kawai ya fita, ya ƙara zuwa ya dawo. Nana Aisha take ba da labari, manzon Allah ya fita, sai yana dawowa sai ce alhamdulillah, sai ce yanzu zan huta. Sai Nana Aisha take cewa, ya Rasulullahi, na ga ka je ka dawo, da farko ka bacci ya ƙi yiwuwa, sannan bayan ka je ka dawo kuma mun ji ka ce alhamdulillahi yanzu zan huta, to me ke akwai ne? Sai ce, ya Aisha, wasu dirhamai ne guda biyu wanda na manta na sa su a ƙarƙashin fulona, sai bayan na kwanta sai na tuna da su, saboda wa'annan ne na kasa bacci. Sai da na fita na je na bayar da su, sannan na ji daɗi, na samu nutsuwa yadda zan iya bacci. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam kenan wanda aka tattara wa duniya. Yau da ni da kai, in babu wannan ne ma fa baccin ma baya daɗi. A lokacin da aka samu wannan kuma, lokacin da bacci zai daɗi kenan. To Allah ya kyauta mana, Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu duniya da lahira. Albarka annabi. Muje.
وإن كان ليظل جائعا يلتوي طول ليلته من الجوع.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa tsawon darensa yana a matsayin yana jin yunwa. Yaltawi ɗula lailatin minal ju'i, yana wato je ka ka dawo. Magabata suke cewa yaltawi birkiɗuwa, ɗula lailatihi, tsawon darensa, minal ju'i, saboda yunwa, sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan tsayuwa da yake cikin wuninsa da darensa sallallahu alaihi wasallam yana jin yunwa, to wannan kuma fala yamna'u siyama yaumi, baya hana shi azumtar azumin da ya saba yi na ranarsa. Zai wato tsayin darensa yana jin yunwa ba tare da ya ci komai ba, amma safiya tana yi zai zarce da azumi. Shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ji a baya, Cewa yana daga cikin rangwamen da ya nemo wa al'ummarsa da irin shafaka shugaba da ra'afa shugaba da rahama shugaba ga al'ummarsa, ya hana su sadar da azumi. A ciki yake tambaya: ayyukum misli, shin ku a cikin ku wane ne kalata? Ni fa Allah yana ciyar da ni daga taskarsa. To dan me za ku ce kai zaka daina kusanta iyali baki ɗaya matuƙar rayuwarka, kai kuma zaka ce zaka daina azumi, kai zaka ce zaka daina kaza? Yace to ku ba iri na ba ne. Eh, to shugaba sallallahu alaihi wasallam tsayin dare bai ci abinci ba, amma wannan baya hana shi sadar da azuminsa da rana, sallallahu alaihi wasallam.
ولو شاء سأل ربه جميع كنوز الأرض.
Da ya so shugaba sallam da ya tambayi ubangijinsa dukkanin taskokin ƙasa baki ɗaya.
وثمارها.
Da wato gwaɓaɓa-gwaɓaɓanta da dukkanin alkhairoranta, da dukkanin arzikanta zahiri da baɗili.
ورغد عيشها.
Da kuma madaɗaɗar rayuwarta.
ولقد كنت أبكي له رحمة مما أرى به.
Na kasance, in ji Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce wani zubin in na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai na inga zubar da hawaye saboda abin da nake gani a jikin shugaba sallallahu alaihi wasallam.
وأمسو بيدي على بطنه مما به من الجوع.
Wani yayin nakan shafi cikin shugaba sallallahu alaihi wasallam saboda abin da nake gani na daga wato rashin cin abincin nan.
وأقول: نفسي لك الفداء.
Sai na ce: Fansar raina gare ka ya Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. لو تبلغت من الدنيا بما يقوتك.
Da dai ka isu daga wajen Ubangijinka minar duniya, daga cikin abubuwan da ke cikin wannan duniya, bai ma ya kutuka daga abin da zai ishe ka rayuwar yau da gobe, zaka ci, zaka sha, iyalanka zaka sha. To da ka isu da wannan, ka samu wannan ya shugaba sallallahu alaihi wasallam, amma wannan rayuwar kana shan wahala, sallallahu alaihi wasallam.
فيقول:
Sai Nana Aisha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
يا عائشة.
Ya sayyidatuna Aisha.
ما لي وللدنيا.
Me ya gami na da duniya? Me ya haɗa ni da duniya?
إخواني من أولي الأزم من الرسل صبروا على ما هو أشد من هذا.
‘Yan uwana daga cikin ulul azmi sun yi haƙuri a bisa abin da ya fi wannan tsanani.
فمضوا على حالهم.
Kuma sun shuɗe a bisa halinsu wannan ɗin na tsananin.
فقدموا على ربهم.
Kuma sun gabata, sun kusanta, sun sadu da Ubangiji sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinsu, sun haɗu da Ubangijinsu lafiya.
فأكرم ما بهم.
Ma'abahum.
نعم، مآبهم.
Kuma shugaba sallallahu Ubangiji maɗaukakin sarki ya kyautata makomarsu.
وأجزل ثوابهم.
Kuma ya girmama ladansu, ya gwaɓaɓa ladansu.
فأجدني أستحيي إن ترفعت في معيشتي.
Ina jin kunya, in ji shugaba sallallahu alaihi wasallam, a ce a same ni wato ina mai yalwatawa, a ce a same ni ina mai yalwatawa fi ma'ishati, a cikin rayuwata ta duniya. To wannan ina jin wato ina jin nauyi a same ni da wannan. Wa an yuqassara bi gadan dunahum. Kuma wannan zai iya sawa a taƙaita mun wani abu daga cikin wato kusanci na koma bayan su ranar gobe kiyama.
وما من شيء هو أحب إلي من اللحوق بإخواني.
Babu wani abu da ya fi soyuwa a gare ni sama da na haɗu da ‘yan uwana da abokanaina, su ne annabawa baki ɗaya.
وأخلائي.
To su ne da badaɗaina.
قالت.
Sai Nana Aisha ta ce:
فما أقام بعد إلا شهرا.
Wato da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zancen, da wafatinsa wata guda ne. Sallallahu alaihi wasallam bai ƙara wata guda ba, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya canza sifa.
حتى توفي صلى الله عليه وسلم.
Hayya wafati sallallahu alaihi wasallam kuma zuwa rahma Allah.
الفصل 23.
To fasali na ƙarshe wanda shi za mu tsaya insha Allahu, fasali na 23.
خوفه من ربه.
Fasali ne da zai yi maka bayani a cikin wato Tsantsar tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ubangijinsa.
وطاعته له.
Da kuma biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Allah.
وشدة عبادته.
Da tsantsar bautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga Allah.
وأما خوفه من ربه.
Amma kaga tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah.
وطاعته له.
Da kuma biyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah. Ga Allah.
وشدة وشدة عبادته.
Da tsantsar biyayyan manzon Allah da ibadan manzon Allah ga Allah.
فعلى قدر علمه بربه.
To yana gudanar da su ne a bisa gwargwadon saninsa da Ubangiji. Babban magana.
ولذلك قال.
Sabida haka ne mai ruwaya ya ce.
فيما حدثنا أبو محمد بن عتاب.
Cikin abin da Abu Muhammad bin Attabin ya mana hadisi a cikinsa.
قراءة مني عليه.
Karanta hadisin ne a wajensa.
قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي.
Abul Qasim Darabulisi ya mana hadisi.
حدثنا أبو الحسن القابسي.
Abul Hasan al-Qabisi ya mana hadisi.
حدثنا أبو زيد المروزي.
Abu Zaid al-Marwazi ya mana hadisi.
حدثنا أبو عبد الله الفربري.
Firabri, Abu Abdullahi al-Firabri almajirin Imam al-Bukhari ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن إسماعيل.
Muhammad bin Isma'il al-Bukhari ma'abocin sahihi ya mana hadisi.
حدثنا يحيى بن بكير.
Yahya ibn Bukhairin ya mana hadisi.
عن الليثي.
Daga Imam al-Laythu.
عن عقيل.
Daga Uqailin.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri, Allah ya kara masa yadda.
عن سعيد بن المسيب.
Daga Sa'id, Sayyidina Sa'id bin al-Musayyib.
أن أبا هريرة رضي الله عنه كان يقول.
Cewa Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana faɗi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce.
لو تعلمون ما أعلم.
Da kun san abin da na sani.
لضحكتم قليلا.
Da kun yi dariya kaɗan.
ولبكيتم كثيرا.
Kuma ku yi kuka da yawa.
زاد في روايتنا.
Ya ƙara a cikin ruwayan mu wannan.
عن أبي عيسى الترمذي.
Daga Abi Isa Tirmidhi sahibu sunani.
رفعه إلى أبي ذر رضي الله عنه.
Wannan hadisi ya ɗaga shi zuwa Abi Zarrin, Allah ya ƙara masa yadda.
نعم، إني أرى ما لا ترون.
Inda yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce inni ara ma la tarawna, haƙiƙa ni ina ganin abin da ba kwa gani.
وأسمع ما لا تسمعون.
Kuma ina jin abin da ba kwa ji.
أطت السماء.
Sama ta yi kuka.
وحق لها أن تئط.
Wa huqqa laha an ta'idda, kuma ta cancanta da ta yi wannan kukan, saboda ta san abin da ta ji, abin da ta ji, kuma ta ga abin da ta gani.
ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع.
Babu wani waje a cikin sammai ɗin face wani waje da zaka iya sa ‘yan yatsu guda huɗu, face sai a wannan wajen akwai wani mala'ika wanda ya ɗora goshinsa ga Allah, sajidan lillahi, yana sujjada ga Allah. Babu wani waje da ka sa ‘yan yatsunka guda huɗu a sammai face sai a wannan wajen akwai mala'ikan da ya sa goshinsa yana sujjada ga Allah.
والله لو تعلمون ما أعلم.
To wallahi da kun san abin da na sani, in ji manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. ما لبكيتم قليلا.
Da kun yi dariya kaɗan.
ولبكيتم كثيرا.
Kuma ku yi kuka da yawa.
وما تلذذتم بالنساء على الفراش.
Alal furushi. Eh, da kuma kun san abin da na sani, wallahi da ba ku shagalta da jin daɗi da matekunku ba akan shimfiɗoɗinku. Duk ba za ku yi ba.
ولا خرجتم إلى الصعدات.
Wallahi da kun fito zuwa hanyoyi.
تجأرون إلى الله.
Kuna neman komawa zuwa ga Allah, kuna neman Ubangiji. Eh.
لوددت أني شجرة تعضد.
To wannan lawajidtu anni shajaratun tu'udadu. Wato ba magana shugaba sallallahu alaihi wasallam ce ba, ƙari ne wanda bayan an gama kawo hadisin shi Abizarin ya ƙara da jin abin da aka faɗi na wannan babu wani bigire a sama wanda za ka iya sa ‘yan yatsunka guda huɗu face akwai mala'ika a wajen yana sujjada ga Allah. To kai me yasa za ka shagala da barin wani abu, ka shagala da wani neman duniya, ka shagala da wani neman kaza da ka neman kaza? Ga masu ibada suna ibada. Ka ji manzon Allah ya ce, inda kun san abin da na sani, to da kun yi kuka da yawa. Wannan cewa babu wani waje a sama da face sama kanta ta yi kuka sama da abin da ta sani a cikin sha'anin ƙudurar Allah. Manzon Allah ya ce, to da kun san abin da na sani, to da kun yi kuka da yawa. Gashi dai sammai a cikin bin Allah da bauta Allah, babu wani waje za ka sa ɗan yatsu guda huɗu face akwai wanda yake bauta ga Allah. Amma gashi kai raka'a huɗu huɗun ma da ukun da biyun ba a jam'i ake yin ta ba complete. Ko kuma in ka ji sahun da akwai sahun mai tsawaitawa, akwai sahun matsaka tsawaitawa, kai ka san wanda za a yi faka-faka a yi a gama. To manzo Allah ya ce, to da kun san abin da na sani, to wallahi da kun yi dariya da kaɗan kuma kun yi kuka da yawa. Da ba ku tsaya kun ji daɗin matekunku ba akan da kun fita domin neman Allah, kun bazama a wajen neman Allah. To shine mai ruwaya ya ce, to da shi da jin wannan ruwaya sai ya ce, to wallahi na so a ce ni bishiya ce, to udadu da za a yanke ni.
روي هذا الكلام.
An rawaito wannan zance.
نعم. وددت أني شجرة تعضد.
Na yi wato buri, na so a ce ni bishiya ce tu'udad da za a yanke.
من قول أبي ذر نفسه.
To yana Yana daga cikin faɗin Abi Zarrin da kansa.
وهو أصح.
Shine zancen da ya fi inganci.
وفي حديث المغيرة
Ya zo a cikin hadisin Mughiratu bin Shu'ba.
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yayi sallah har sai da kafar shugaba sallallahu alaihi wasallam ta kumbura. Eh, diga digan manzo Allah suka kumbura.
وفي رواية كان يصلي حتى ترم قدماه.
A wata riwayar Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah, hadisin Sayyidatuna Aisha wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallah har kafarsa ta kumbura, diga digansa su kumbura saboda tsayuwa, tsiruwa.
فقيل له
Sai Nana Aisha ta ce wa manzon Allah wata rana,
أتكلف هذا وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك؟
Eh, a ta takallafu haza, ainihi aka shafe ta'in, cewa ya Rasulullahi, shin kana ɗora wa kanka abin da Allah subhanahu wata'ala bai ɗora maka ba, bayan me wa qad gufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, bayan Allah ya yafe maka zunubanka in kayi, ballatana baka yi ba sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gabata da kuma wanda za ka yi in za ka yi, ballantana ba ka yi ba sallam, Allah ya yafe maka. To dan ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za ka inga yin sallah, ka yi sallah har kafa ka tana kumbura, ya Rasulullahi? Sai manzon Allah ya gaya mata,
أفلا أكون عبدا شكورا؟
Shin ba zan kasance bawa mai gode wa Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Wannan tsantsan ibadan manzon Allah ga Allah.
ونهوه عن أبي سلمة وأبي هريرة.
Da kwatankwacin wannan daga Abi Salama da Abi Huraira, Allah ya ƙara musu yadda.
وقالت عائشة رضي الله عنها
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take tace,
كان عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Wato ayyukan manzon Allah baki ɗaya sun kasance ayyuka ne wanda yake yin su dawwamammu. In manzon Allah ya fara, baya denawa a cikin ayyukansa. Eh, yana yi dawwama a cikin ayyukansa ne.
وأيكم يطيق؟
Wane ne a cikin ku zai iya zuwa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa? Babu.
وقالت كان يصوم حتى نقول
Ta ce, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin azumi har sai mun ce Wallahi shugaba ba zai ma sha ruwa ba.
لا يفطر.
In ya fara azumi, ya azumi wata ɗaya, ya azumi wata biyu, ya azumi wata uku, har sai mun yi zaton shugaba sallallahu alaihi wasallam ba zai sauke azumi ba saboda yawan ibada.
ويفطر حتى نقول
Kuma shugaba wani zubin in ya sha ruwa, yana sakin azumi, yana shan ruwa, Har sai mun ce ba zai sake azumi ba.
نعم. ونحوه عن ابن عباس وأم سلمة وأنس.
Da kwatankwacin wannan daga Ibnu Abbasin da Sayyidina Ummu Salama da Sayyidina Anas, hadimin manzon Allah shekara 10 ɗan cikin gida.
نعم. وقالت
Eh, wa qala.
نعم.
Je.
كنت لا تشاء أن تراه من الليل.
Wani mutum baya rayawa a zuciyarsa ya ce yanzu in naje zan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musalliyan yana sallah. Yanzu zaka zo ziyarar manzon Allah, kawai sai ka raya a zuciyarka, ai yanzu ma in naje kawai zan tarar da manzon Allah yana sallah ne.
إلا رأيته مصليا.
Sai face ka je ka tarar da manzon Allah yana sallah.
نعم. ولا نائما إلا رأيته نائما.
Kuma ba za ka raya a zuciyarka ba cewa yanzu in naje zan tarar da manzon Allah yana dan hutawa, to face sai ka je ka tarar da manzon Allah yana wannan hutun.
نعم. وقال عوف بن مالك.
Auf bin Malikin ya ce,
كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة.
Na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani dare.
فاستاك ثم توضأ.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya aswaki, sannan ya alola.
ثم قام يصلي.
Sannan ya tashi domin sallah.
فقمت معه.
Sai na tashi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam domin yin wannan sallah.
فبدأ فاستفتح البقرة.
Shugaba ya fara sallan nan, ya buɗe da suratul Baqara.
فلا يمر بآية رحمة إلا وقف فسأل.
Shugaba bai wuce da wata aya ta rahama ba a cikin karatunsa. Ya tsaya ya ci karo da wata aya ta rahama, face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan ayar, ya yi roƙon dukkanin alkhairi da rahamar duniya da lahira a cikin wannan.
ولا يمر بآية عذاب إلا وقف فتعوذ.
Ba zai ci karo da wata aya ta azaba ba face shugaba ya tsaya a wannan ayar, ya yi addu'a da tsari a neman wannan tsari da wannan dukkanin azabar.
ثم ركع.
Sannan manzon Allah ya ruku.
فمكث بقدر قيامه.
A ruku'unsa yana tsayuwa daidai gwargwadon tsayuwar da ya yi a cikin tsayuwar sallarsa. Sallallahu alaihi wasallam.
يقول.
Yana faɗi.
سبحان ذي الجبروت والملكوت والعظمة.
To subhana zil jabarut wal malakut wal azamati. Haka yake ambaci.
ثم سجد.
Sannan ya sujjada.
وقال مثل ذلك.
Ya faɗi kwatankwacin wannan addu'ar.
ثم قرأ آل عمران.
Sannan ya karanta Ala Imrana.
ثم سورة ثم سورة سورة.
Sannan bayan nan sura sura, haka manzo Allah yake ta karantawa.
يفعل مثل ذلك.
Yana yin kwatankwacin haka in yayi karanta surar doguwa. Sannan ya ruku'u, in ya ruku'u ya karanta subhana zil jabarut wal malakut wal azama. To bayan ya karanta, sannan zai yi gwargwadon tsayuwar da yayi a sallah, haka yake a ruku'unsa da sujudinsa. Sallallahu alaihi wasallam.
وعن حذيفة مثله.
An karɓo hadisi daga Huzaifatul Yamani kwatankwacin wannan.
وقال.
Ya ce,
سجد نحو من قيامه.
shugaba sallam yana zama yana sujjada gwargwadon tsayuwarsa.
وجلس بين السجدتين نحو منه.
Kuma yana zama tsakanin sujudodin nan guda biyu gwargwadon tsayuwarsa da zamansa.
وقال.
Ya ce,
حتى قرأ البقرة.
ai shugaba sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul Baqara da Ali Imrana da suratul Nisa da suratul Ma'ida.
وآل عمران والنساء والمائدة. وعن عائشة قالت.
An karɓo daga sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
قالت.
Ta ce,
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tsaya da wata aya daga cikin ayar Alƙur'ani wani dare. A wannan sallar wannan aya yayi ta karantawa, ita yayi ta karantawa. Ita ce ayar suratul Ma'ida, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Yayi ta karantawa sallallahu alaihi wasallam. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
وعن عبد الله بن الشخير.
An karɓo daga sayyidina Abdullahi dan Shikhir.
أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يصلي.
Eh, to yace na zo wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam alhalin a lokacin yana sallah.
ولجوفه أزيز.
Wato a cikinsa muna jin wani sauti.
كأزيز المرجل.
Wato kamar sauti na abin da kamar tukunya, almirjal.
قال ابن أبي هالة.
Ibn Abi Hala dan sayyidatina Khadijatu yake faɗi.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai sadar da tafakkurinsa zuwa Allah ne. Cewa mutawasilal ahzani, shugaba sallallahu alaihi wasallam da'iman baya bakin ciki sallallahu alaihi wasallam. Sai dai yana sadar da tafakkurinsa ne zuwa Allah. Duk da akwai ruwayar da zamu ji ta a ƙarshe, bakin cikin ma in yana yi a cikin sha'anin al'ummarsa ne, ba akan kansa ba. Ya al'ummarsa take, ya halin al'ummarsa, ya sha'anin gyaruwar al'umma, ya to a wannan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam abin yake damunsa. To mai sadar da wato tafakkurinsa ne zuwa Allah.
دائم الفكرة.
Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam da'iman a cikin tuntuna Allah yake.
ليست له راحة.
Ba shi da wani hutu in ba a cikin tuna Allah ba.
فقال صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إني لأستغفر الله في اليوم 100 مرة.
Hakika ni ina wato neman gafara ga Allah a wuni so 100.
وروي
An rawaita a wata ruwaya Wato so 70.
70 مرة. وعن علي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce:
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنته.
An tambayi shugaba sallam game da sunnarsa.
فقال: المعرفة رأس مالي.
Sai ya ce: Wato sanin Allah shine kan dukiyata. Sanin Allah shine uwar kuɗina. Shugaban masana Allah annabi Muhammad Rasulullah.
والأقل أصل ديني.
Hankali kuma shine asalin addini na.
والحب أساسي.
Ita kuma soyayya a cikin Allah, son Allah shine wato ginshiƙi na, foundation ɗina.
والشوق مركبي.
Shi kuma shauƙi da ƙarewa da soyayya ɗin dai shine abin hawa na a cikin Allah.
وذكر الله أنيسي.
To shi kuma ambatan Allah da shi nake ɗeba kewa.
والثقة كنزي.
Kuma aminta da sakankancewa a cikin Allah shine taskata.
والحزن رفيقي.
Kuma wato damuwa ita ce da'iman abokin tafiyata.
والعلم سلاحي.
Kuma wato ilimi shine wato mayaƙina.
والصبر رداعي.
Shi kuma haƙuri shine abin lulluɓa na.
والرضا غنيمتي.
Ita kuma yarda ita ce ganimata.
والعجز فخري.
Wal faqru fakhri, wato shi kuma rashi shine alfahari na da'ima.
والزهد حرفتي.
Shi kuma gudun duniya shine sana'ata.
واليقين قوتي.
Shi kuma yaƙini da sakankancewa da Allah shine ƙarfina.
والصدق شفيعي.
Shi kuma wato gaskiya shine wato warakata da cetona.
والطاعة حسبي.
Ita kuma biyayya ita ce wato kariya ta wadda ta isan mu.
والجهاد خلقي.
Wato shi kuma jihadi shine ɗabi'ata.
وقرة عيني في الصلاة.
An sanya sanyin idanuwana a sallah.
وفي حديث آخر.
Wani hadisi daban.
وثمرة فؤادي في ذكره.
Wato ‘'ya'yan itaciyar zuciyata fi zikirihi, a cikin an sa shi a cikin ambaton manzon Allah ne.
وغمي لأجل أمتي.
Kuma baƙin ciki na ko damuwata to li ajli ummati, muna ina yin sa ne saboda al'ummata. Shine can mutawasilal ahzanin nan. To damuwar shugaban sallam yana yi ne dan al'ummarsa.
وشوقي إلى ربي عز وجل.
Kuma wato shauƙin manzon Shauƙin manzon Allah yana cikin Ubangiji ne mai girma da ɗaukaka. Allah ya ba mu dacewa.
آمين.
Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu anan za mu tsaya. Muna gode wa Allah da ya ba mu rayuwa da numfashi da dama, ya nuna mana wannan shekara mai albarka. Kamar yadda muka ga waccan shekarar da lafiya da ƙoshin lafiya aka yi abin da aka yi, to gashi alhamdulillah cikin horewarsa da yassarewarsa gashi mun ga wannan shekara mai alkhairi da albarka ita ma haka. To Allah ya ƙara wa annabi daraja, wasila da fadila fil jannati.
آمين. آمين.
Allah ya sa mu a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Muna yi wa malumanmu da shugabanninmu masu alkhairi da albarka da ƴan uwanmu abokanan karatunmu da suka halarci wannan taro mai alkhairi da albarka, taron manzon Allah. Muna gaishe da shugaban mai albarka, abin alfaharinmu, gwarzo namijin duniya, jajirtacce wanda baya ƙasa a gwiwa a cikin hidimar ilimi da malamai da sharifai. Allah ya ƙara masa lafiya. Shine Sayyidina Maulana Sheikh Muhammadu Bashir Az-Zuhri. Allah ya ja man da rayuwarsa, albarka Annabi sallam, ya mai buɗi, ya kawo mazajen abubuwa domin a yi ta hidima a cikin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da akwai shugabanninmu wanda suka zo, da akwai ma'alin ittihadinmu Sayyid Malam Abul Abbas, Allah ya ja mana da kwanansa, ya ƙara masa lafiya, ya ba shi mazajen kuɗaɗe masu albarka. Yawa. Sannan akwai shi ma yayanmu ne, kuma wato muna jin daɗin zama da shi ƙwarai, yana ba mu shawarwari, yana saita mu a wasu abubuwa da dama, kuma yana haƙuri da irin giggiwan mu. Shine Sayyid Malam Ali Ma'alin Kaduna. Allah ya saka mai da alheri, wanda ya yi hidima a cikin wannan sha'ani da tabbatuwar karatun nan. Allah ya saka mai da alkhairi, ya mai luɗufi, abin da ya sa gaba Allah ya mai, ya sa ya biya mai. Sannan ga shugaban alin mai Bauchi da Maiduguri, Yobe da Maiduguri, shi ma ya zo. Ga kuma shugaban zawiya, shehin zawiya, Sheikh Abubakar Surumbai, shi ma ya zo, muna gaishe shi, Allah ya saka mai alkhairi. Ga abokin karatu na can, Malam Idris, yana ƙoƙari sosai, mutum ne mai kasala, kullum da safe lecture Baba Shunin shi yake zuwa ya ƙwanƙwasa haka, kuma duk bayan isha muna tare da shi nan muna muraja'a karatu. To Allah ya saka mai da alkhairi, shi ma Allah ya mai luɗufi, da dukkanin sauran ƴan uwa ƴan zawiya, ga su Malam Sha'ibu, ga su dai kowa da kowa. Sannan musamman ba zan, kafin na miƙa abin magana ga shi Malam Bashir, ba zan gushe ba sai na yi godiya ga shi mai jan baƙi, sai di Malam Sale. Ya yi ƙoƙari, ko kuso ɗaya bai taɓa fashi ba, kuma ya yi ƙoƙari sosai, ya yi su ƙoƙari, mun jinjina mai, Allah ya shiga lamarinsa, da shi da ɗan uwansa ga shi Malam Hussein, sun yi ƙoƙari, ba su taɓa fashi ba a karatun nan ƙwarai. Allah ya saka musu da alkhairi, albarka Annabi sallam. Sannan da shi ɗan uwana Aramma, Aramma, Allah ya saka mai da alheri. Dan da ba za mu yi karatun ba, amma shi ya ɗora ni da dole sai an yi karatun, kuma abin ya zo kamar yadda aka gani. Allah ya saka mai da alheri, Allah ya shiga lamarinsa. Maulan mu Shehu mai zawiya, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ja mu da kwanansa, ya masa lutufi mai albarka. Sai ya da umma, Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja mu da kwananta. Yanzu za mu ba da abin magana insha Allah ga Maulan mu Sayyidi Malam Bashir, insha Allah zuwa ragowar lokacin mu, Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شفى قلوب أهل الصفا والوفا بقراءة كتاب الشفاء، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين إنسهم وجنهم على السواء، وعلى آله وصحابته أهل الإرفان والوفاء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المحشر والأداء. وبعد. ‘Yan uwa masu girma, tun daga kan Saidi Sheikh Sharif Ammar hafizahullah wa ra'ah, da sauran ‘yan uwa gaba ɗaya ahlullah wanda suka halarci wannan wuri mai albarka. A duk abin da ake son ji kusan an riga an ji tun da aka fara wannan karatun har zuwa yanzu. Don shi dama karatu na Ashifa lil Qadi Iyad, wato karatu ne na caja zukata cikin soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba karatu ne na ƙa'idoji da tunani da dawabit ba. So kullum cikin caja zukatanmu ake yi, mu da bamu zuwa muna gani ta social media, muna gani online, kuma kai ka mun samu amfani, mun samu ƙaruwa sosai. Ko ba komai, Wanda ya farin ciki da alkhairi, to shi ma yana cikin mutanen alkhairi. Kamar yadda ɗaya daga cikin manyan malamai mai suna Muhammad As-Sa'alibi yake faɗi cikin littafinsa, Abu Zaid Abdulrahman bin Muhammad As-Sa'alibi ya rubuta wani littafi haka na ilimi da qawaid. So ya kamata ya kawo abubuwa na isnadai da tahqiqai na malaman ilimi, sai ke ce a'a, yace ai lam anna kitabi hadha lam ajma'anhu, yace li munkirin nubuwa wala li ta'in fil mu'jiza, wa inna ma qasadtu bihi ma qasada al-qadi Iyad fi shifa'ihi.
Allah.
To menene maqsudul qadi Iyad anan wurin? Yace fi ta'kidi imani ahli mahabba. Yace abinda alqadi Iyad yake nufi shine ƙarfafa imanin ma'abota soyayya. Wato soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam wato shine asalin batirin da yake motsa imani. Zaka iya cewa idan aka cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to tamkar waya ce ko wata na'ura wacce aka cire wa inji, ko ka ce tamkar jiki ne da babu ruhi. To amfanin littafin Ashifa kenan. Shi yasa ɗaya daga cikin wanda suke sharhin Dalailul Khairat, wani shi babban malami ana ce Abu Hamid Alfasi, ya yi sharhin Dalailul Khairat da muka sani na Muhammad bin Sulaiman al-Jazuli, wanda ya rasu 780, yake faɗi da ya zo kan wannan salatin na shi mai Dalailu, Allahumma salli ala al-mawsuf bil karama, yake cewa wa hiya maqsudu sahibi shifa. Yace wannan karaman shine dalilin wannan bayanin mecece karamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene girman sa, menene darajar sa, shine abin da yasa Alqadi ya bai wallafa littafin sa na. To in ka ɗauko salsalan shi Alqadi Iyad, wani abu yayi na ban mamaki, kuma da yawa malamai sun faɗi irin abubuwan da ya fara samu tun a nan duniya da mashahid da aka gani sakamakon wannan abun da yawan da la'alla duk waɗanda kusan in ka bi ma za ka ga duk waɗanda aka san su da karatun Ashifa a ƙasar Hausa ko mutane muka sa sun fi karantawa da Ramadan, amma kamar mutane da wata Rabiul Awwal suke karanta, ba wani malami da ya shahara da Ashifa face ko bayan mutuwansa sai Allah ya bayyana wata karama a hannunsa. Saboda me? Saboda wato kamar ka ce zurriyatan ba'dha min ba'din ne. In ko da Alqadi Iyad baka zama dan tsatsinsa ba, to kana iya zama ɗansa ta hanyar lazimtar karatun Ashifa. Mafi shaharan masu karatun Ashifa a wannan zamanin dan baya baya da ya rasu shine Sheikh Muhammad Abdul Hayy Kattani. Kowa ya sani, har littafi ya rubuta shahararri, babu wanda kusan ya lazimta Ashifa a baya bayan nan daga shekara 300 zuwa yanzu kamar shi. Ya rubuta littafi Al-Madkhal ila Kitab Shifa. To ka je ka ga irin shi ma karama da futuha da Allah subhanahu wataala ya buɗa masa dalilin Ashifa. Abin da nake so in yi magana akai a taƙaice, babu lokaci, shine me makasadin da yawa mutane sukan ga wasu hadisai a ce a wannan ƙarin wane ne, idraji ne, wannan hadisin da ifi ne a cikin Ashifa. Me makasadin Alqadi a cikin Ashifa? Alqadi ya rasu 500, shekara ta 544 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babban malamin hadisi ne wanda a zamanin shi babu irin shi bil ijma. Amma me yasa ake samun irin waɗannan abubuwan? Akwai babban malami Zainuddin al-Iraqi, malamin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya takhrijin Ihya Ulumuddin, yake cewa aradtu an ukharrija ahadith ash-shifa wa azwa kull hadith wa atakallama fihi, sai ce lakin hadha al-kitab tulqiya bil qabul fala uhibbu ta'abbud lahu.
Allah.
To haka ba maksadi ne na qawaid ba, maksadi ne na soyayya da caja zukata da fusgan mutane zuwa ga asalin maksadi na imani. Shi yasa da farko malamai abun ya ba su wahala sosai. Ana karatun fiqh, ana karatun abubuwa da yawa na addini, amma sai mutum ya karanta fiqh har muktasar, ya karanta har mudawwana, amma sai zo yana cewa Annabi mutum ne kamar kowa, saboda bai karanta irin sa a Shifa ba. Suka ce to wannan matsala ce mai girma, ya kamata a ifadin ta da tasnifi, a maida ta fanni mai zaman kanta. Sai aka samu wani malami a karni na biyu, shekara ta 200 daidai ya rasu, Wahab bin Rabbi, ya rubuta littafin sa Sifatul Mustafa. Wannan iya shama'il. Bayan sa hakan bai isa ba, sai wani ya zo ya rubuta Akhlaqul Mustafa, shine Abul Hasan Ali ibn Muhammad al-Madaini, ya rasu 270. Hakan nan shi ba al-Imam Tirmidhi 279 ya wallafa Ash-Shama'il Muhammadiyya wa Khasa'il Mustafawiyya. Bayan sa sai aka ce shi ma wannan bai isa ba, wannan iya shama'il ne, ana buƙatan ko da ke Ibnu Kasir ya ƙara wannan littafin Shama'il Rasul, ya rasu 774. Ina so saboda ba lokaci. Sai aka zo aka koma aka ce wannan ma bai isa ba, tunda wannan ana tarkato maka duka ahwalun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa usuluhu wa furu'uhu wa akhlaquhu wa madkhaluhu wa makhrajuhu. Al-Imam As-Sakhawi a cikin littafin sa At-Tawbih liman zaman tarikh yace iya sunayen littafan da aka rubuta kai a wannan maksadin na shama'il da siyar da huququl Mustafa, yace sunayen su kawai daga ƙarni na biyu zuwa ƙarni na 10, dan ya rasu shi Sakawi ya rasu 902 ne, yace zaka rubuta littafin mujalladi 20 da sunayen littafan kawai. Me yasa? Me wace buƙata ce muliha ta sa haka? Saboda babu ina wannan haka yake, babu mutumin da zai yi karatun addini Bai karanta wannan janibin ba face sai ya zo yana ma'aiki sai zama gani gani, sai zama babu albarka cikin karatu, sai zama ibadar tasa butun mutumi ne kawai, ba zai samu wannan asalin maksadin imanin an yakuna Allahu wa rasuluhu habba ilayhi mimma siwahu ma ba. Sai daga baya irin su Ibn Qayyim al-Jawziyya suka lafa suka ce akwai wani babi da ya kamata shi ma a buɗe wanda ya fi wannan faɗi, shine Hadiyu Rasul. Ya rubuta Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, ya rubuta shi da ka a haram. Bayan haka shi ma dai yayi kunci, bai da girma sosai yadda ya kamata, mujallali biyu. Sai wani babban malami da ake cewa As-Salihi yazo ya sake wallafa littafi a Sabilu Rashadi wal Hadi ila Hadi Khairil Ibad, takriban haka wannan haka sunan sa yake. To Alqadi Iyad, abinda nake so in kawo zuwa gare shi, da yazo ya kalli duka waɗannan littafan, mai yasa mutane suke ta tawassu'i, suke tanawu'i wajen ƙara bawwaba babin, suna ƙara masa faɗi saboda muhimmancin sa? Sai ya roki Allah subhanahu wataala ya bashi imama cikakkiya a cikin wannan babin. Kasan kowane babi yana da imami, akwai imama a fiqh, akwai kaza. To sai Allah subhanahu wataala ya karɓa masa, sai ya rubuta Kitabu Shifa, kuma sai ya sanya masa suna Ashifa. Shi ma ilhami ne, waraka. Mai yasa ya sanya masa suna waraka? Shi ne zaka zana cewa kullun nasi hawalul ilaja ko alajud dawa'a walakin ma ata bi shifa'i ghayra iyadi.
Allah akbar.
Shi kadai ya zo da waraka, kuma har yau ba a ƙara wallafa littafi da ya wuce nashi ba. To al-Imam Tirmidhi da ya zo ya wallafa nashi, lokacin ya zo da abin mamaki yadda ya istisqa'i, ya tara abubuwa komai, madkhal da makhrajin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ma Muhammad bin al-Jazari, Abul Khair, wannan Sheikhul Qura din, yazo yake cewa akhillaya in shatta al-habibu wa rabbuhu wa azza talaqihi wa na'at manazilu wa fatakum an tufsiruhu bi ainikum fama fatakum bil aini hadhihi shama'ilu. Amma da suka zo suka ga Ashifa, suka ce to wannan shine ilaihil muntaha.
Allah.
Ilaihil muntaha. Hatta cikin Shifa'ul Asqam, At-Taqi Subuki, babban malamin Shafi'iyya, ba dan Attaju ba, yake cewa amma Alqazi Iyadan, yake cewa fanahika bihi nublan wa rif'atan wa thiqatan wa amanatan wa ilman wa mujma'an alayhi.
Allah.
Saboda wannan littafi, ka duba duk ilimin sa ba, abubuwan da ya tara wai ba suka janyo masa menene wannan karama ba, sai magana da ya cikin haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci zan takaita, akwai wasu abubuwan mamaki. Alqadi Iyad, akwai wani babban malami da ake cewa Abul Qasim, yayi waya daga wajen babansa Sa'id Al-Umairi Al-Miknasi, yake cewa yayi mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin, kasan mafarki ma yana da isnadi, ya kamata a kawo isnadin sa dan amintattu ne. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin taro mai girman gaske a zaune tare da sahabbai da manyan malamai da waliyai da salihai, amma sai ya ga Alqazi Iyad a bayansa yana zaune yana fuskantar sa ta baya. Sai zai kissanta wa malaminsa Al-Hasan Al-Yusi, yace kuma ya gan shi a ciki, yayi farin ciki sosai, yace wannan yana nuna tsananin iktida'in Ashifa, ay Al-Qazi Iyad fi shifa'ihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nuna girman kabulinsa. Kuma ni da ka ganna a ciki ba komai bane, ni ma dan faruwa ta da tariqatu shifa ne.
Allah.
Kaga ban mamaki sai dai, amma mun same shi ya samu shi ma imama a wannan layin, ya zama yana tare da ma'aiki. Banda haka shi kanshi littafin wata karama mai girman gaske. Akwai wani malami Yahya ibn Muhammad sunansa, ana masa laƙabi da Arundi, shi ma ya yi ru'ya irin wannan, don bushra ce, bushra khair ne. Ya ga Alqadi Iyad zaune, to amma ga wani mutum nan kyakkyawa cikin yanayi mai kyau a gabansa. Sai yake tambaye shi waye wannan, yace ai littafin Ashifa ne, Allah ya suranta sa, ya bashi wannan suran mai kyau, ya haɗa ni da shi a matsayin ƙarini na saboda hidimar da na ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ake cewa ita Ashifa shifa'un li kulli da'in, saboda babban ciwo shine ciwon zuciya, wanda kuma ba abin da ke sabbaba ciwon zuciya sai rashin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaddara shi da girman sa. To maksudin littafin Ashifa shine babinsa na farko, wannan karamatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam da ita sa na tafi wannan magana. Don shi yasa zaka ji ya kawo wani hadisi a ciki yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya zo zai tafi da shi Mi'raji, za a je Isra'i sannan Mi'raji, aka zo da Buraq, fastas'aba alaihi, sai ce abi Muhammadin taf'alu hadha fama rakibaka ahadun akramu ala Allah min.
Allah.
So kaga wannan ita ce karaman. In ka shiga cikin Ashifa daga farko, to kafin ka kai ƙarshe, menene ƙarshe inda shi kanshi Ashfan yake ban littafin mai Ashfan sahibu shifa, kun san shi abi inda hidima ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin qurbat, to babu laifi idan kai ta zama maqbuliya, kai alfahari da ita cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba babin ibada ne da kai na sallah da zaka ce baka sani ba an karɓa ko ba karɓa. Wannan kan mutaqabbalun ne 100%. Yake faɗi da kansa yake cewa safartu fihi an nukatin tustaghrabu wa tustabda'u. Wato yace na wannan babin na kai kusan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da ƙarshe, amma na yi abin da babu wani makhluki da nake zaton zai iya yin irinsa a ciki. Duk da Annabi bahu ne la sahila lahu, bai kai ƙarshen ba, amma wani ya zo ya ƙarshen ba zai yi ba. Ai da yake gani, saboda ya kamata ya alfahari da wannan cikin Ayyukan da ya a rayuwa shine khulasatu umrihi. Sannan yake cewa wa karatu fihi min mashariba min at-tahqiqi ma lam yurad mithluha qablu fi akthar at-tasanif mashra'un. Yace wata mashaya ce mai tsananin daɗi wanda babu wanda ya kwankwada irin yadda na kwankwada. Yace kuma ya shi alfahari. In aka fara maka bayanin tasnifat na alqadiyya suna da yawa, amma babu wanda ya tara kamar wannan tare da cikakken imamin sa ilmin hadisi da fiqh a lokacin sa, su tartibul malari, su kaza, su kaza, su kaza, amma bai faɗe su ba, sai yake alfahari da wannan littafin saboda hidima ne ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina wannan maganan wato don in kwaɗaita mu cikin tsanantawa wajen ta'alluki da duk asar na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan hatta halartan wannan wurin da mutum zai yi a irin wannan munasaban cikin lokacin shan ruwa, yanayi na kishi da sauransu, ba abin da zai sa mutum ya zo wannan wurin sai sanin muhimmancin wanda aka taron da shi, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan duk abin da Allah yake rabawa ahli shifa, ahlul mahabba, Ahlus sidq, ya tattara ya bamu alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alkalamu gushi kan kila wani zai wata magana, abu ne wanda in ka shiga ka fara magana baka san me yasa ka fara magana cikin sanyi, sai ka ji kana sami hauni. Insha Allah zan tsaya a nan. Na ji maganganun suna ta zuwa, zan ba sun san da na ɗauka ni bubi da wani muke fira. Insha Allah. Amin amin. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka.
Masha Allah, alhamdulillah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai, mun ji daɗi sosai, muna godiya. Allah ya ƙara luɗufi duniya da lahira, ya ƙara kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abu ya zo ƙarshe, sai dai za mu ba Mansur bai shi ma minti ɗaya biyu, shi ma insha Allah. Yasir, Abba Mansur bai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka.
Alhamdulillah.
Allah ya saka shi, muna godiya.
Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin damarsa ya ba mu dama muka halarci wannan khatma na wannan littafi mai albarka, wance na wannan majalisi, domin shi littafin ba a kai shi ƙarshe ba, amma wannan majalisi an kai shi ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, wanda ɗan uwanmu Sheikh Ammar yake gabatarwa a wannan ƙasa ta Nijar, a nan Jami'a Islamiyya. Da farko dai duk abin da za a faɗi har da ƙari shehinmu Maulana Sheikh Bashir ya faɗi. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu yi addu'a. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna godiya ga shi ɗan uwanmu Saidi Sheikh Malam Ammar kan wannan namijin ƙoƙari da yake yi, ba za mu ce yi ba, da yake yi yake kan shi, saboda wannan ƙoƙari ne mai girma a wannan zuruf da ake ciki na Ramadan. Sannan bayan haka ga zuruf kuma na karatu, amma duk da haka bai yi ƙasa a gwiwa ba. Wannan alkhairin da yake yin sa tun a gida, da ya zo nan ma ya ga cewa lallai bari ya ci gaba da shi. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tabbatar da digadigansa, Allah subhanahu wata'ala kuma ya saka ma dukkan waɗanda suka halarta wannan majalisi mai albarka da alkhairi. Allah albarkacin wanda aka yi littafin nan dan.